Uku da ka iya kuɓutar Maryam Sanda daga hukuncin da kotu ta yanke mata na kisa ta hanyar rataya. Shin ko kun san cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a cikin tsarin constitution ɗin Najeriya, doka na 100 a cikin shashi na 175 ƙaramin shashi na 1, doka ta ba da dama a shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai iya yafe wa Maryam Sanda hukuncin da kotu ta yanke mata, kuma in yafe mata ya yaku. Daga nan ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tunda har ila yau dokar ƙasa ta ƙara bata daman ɗaukaka ƙara zuwa appeals court, wato a turance. Daga bisani in aka bubbuga abu bai yiwu ba, za ta iya ƙara ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, wato kotun daga ita sai Allah ya isa. Muna roƙon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da ya taimaka ya yafe wa Maryam Sanda wannan hukunci da kotu yanke mata na kisa ta hanyar rataya, tunda ko a yanzu Maryam Sanda ta nuna da daman yin wannan abu da ta yi, ta nuna kuskurenta da nadaman yin wannan, da kuma wannan zai sa a kiyaye mata da su kiyaye irin wannan abun. Kuma a jiya ne muka ƙara samun labarin cewa wata mata daga jihar Katsina ita ma ta daɓa mijinta wuƙa yayin da ake ƙoƙarin yanke Maryam Sanda hukuncin cewa ta kashe mijinta, ana ƙoƙarin yanke mata hukunci ta hanyar rataya. Amma shin abin dubawa shine me ke jawo mata suke kashe mazajensu? Wani dalili ne? Daman an yi auren ne ba auren soyayya bane ko kuma yaya? Abin da muke so kenan wannan gidan rediyo namu, gidan TV namu mai suna Cakwakiya TV, muke so mu tafka muhawara kenan a kai. Shin auren dole aka yi wa Maryam Sanda, ko da ma tana son mijinta ta aure shi? Shin me ke haifar mana irin wannan matsatsalu a cikin arewacin Najeriya baki ɗaya? Da haka muna roƙon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari mai alfarma da ya yafe wa Maryam Sanda wannan hukunci da kotu yanke mata na kisa ta hanyar rataya. Abin dubawa shine yarinyar Maryam Sanda ƙaramar yarinya ce, yayin da yarinyar Maryam Sanda ta girma ta tambaya ina mamanta ko ina babanta, shin wani ansa za ku bata? Kash, Allah sarki, amsar da za a bata dai na san bai wuce cewa ba lokacin da babanki da mamarki wata ɗan hargatsaniya ta rikice ɗan faru a tsakanin mamanki da babanki, babanki da mamanki, shine mamanki ta ɗauki wuƙa ta soka wa mahaifinki, yayin da kuma aka gurfanar da mahaifiyarki a gabar kotu, ita kuma kotu yanke wa mahaifiyarki hukuncin kisa ta hanyar rataya. Allah sarki, wannan yarinya ya za ta ji a ranta? Abin da muke so mu tafka muhawara kenan a kai. Daga ni naku Ismail M Jafar, daga nan channel namu mai suna Cakwakiya TV akan shafinmu na YouTube. Na haka ku danna mana subscribe da like da kan ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu, daɗaɗɗen shirye-shirye duk wanda muka ɗora ku ji shi shigo cikin wayanku na gida da ma na waje baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.